Kashi ana dai wata ga wata. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda gobaran daji da yake nema dai ta cinye ƙasar ta Amurka baki ɗaya. Wanda dai wasu suka fara zargi akan cewa tabbas sakamakon wannan gobarar daji da ta kici ta cinyewa ne a can jihar ta Los Angeles, wanda hakan dai ya sa yanzu haka halin da ake ciki dai za dai ƙara jin irin yadda ƙasar ta Amurka da kuma shugaban firaministan ƙasar na Isra'ila wato Netanyahu sun fara tattaunawa domin ganin an tsagaita wutar da ake zazzagawa Palestine da kuma Gaza, wanda a baya-baya dai an yi a tsakaita wuta abin ya gagara, inda Amurka ke ci gaba da taimakawa Isra'ila gurin tarwatsa Palestine da kuma Gaza. Sai su kuma gashi nan Allah ya turo musu irin nasu jarabawan a cikin kwanaki 5 kacal ta cinye sama da gidaje 20,000 da kuma kashe mutanen da har yanzu ba iya tantance iya adadin da gobarar dajin ta cinye ba. Kuma kazalika dai shahararren malamin addinin musuluncin nan wato marigayi Sheikh Jafar ya yi bayani a baya, kuma gashi abin ya faru, inda ya bayyana kan cewa tabbas gobara za ta iya tasowa a California wato Los Angeles, kuma hakan ya faru. Sai dai muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Ha kuma zalika dai masu sauraro za dai ƙara jin irin yadda wasu dubbannin al'umma a cikin ƙasar ta Amurka suka fara tuba, suka fara shiga cikin addinin musulunci sakamakon sun ga wasu izinoni da dama a wannan gobarar dajin da ta taso a cikin can ƙasar ta Los Angeles. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ce ta mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Dubbannin hankalin mutanen duniya ne dai, musamman ma dai mazauna Amurka, ya gagarumin matuƙar tashi sakamakon yadda gobara ya kici ya cinyewa a can yankin na jihar ta Los Angeles da ke ƙasar ta Amurka, wanda gobaran akalla ya kwashe akalla sama da kwanaki 5 kenan gobaran na ci gaba da mamaya da kuma tarwatsin wuta da kuma yadda duwatsu suka fara aman wuta, inda dai aka rasa tarin dukiyoyi da kuma sama da gidaje 20,000 ne dai su ƙone, wanda dai kawo yanzu dai an gaza tantance iya adadin mutanen da suka mutu. Amma dai a baya mahukunta sun bayyana kan cewa mutum 25 an dai tabbatar da mutuwar tasu. Gobaran dajin dai har yanzu dai an gaza shawo kanta duk da irin jirage da suke jiragen kashe gobara da kuma yadda ake amfani da wasu jiragen ma waɗanda ba na kashe gobara ba domin kashe gobaran. Amma yanzu dai gobaran ta ƙi ta ƙi cinyewa, wanda hakan ne ya sa wasu da dama musamman ma musulmai suka fara murna da farin ciki, da kuma al'ummar yankin can ƙasar ta Palestine inda suka fara nuna jin daɗi akan wannan ibtila'i da Allah subhanahu wata'ala ya kawo America a yankin jihar ta Los Angeles. Ga dai dalilai biyar da suka sa gobarar Los Angeles ta yi matuƙar muni. Mummunar gobarar daji na ci gaba da barna a sassan birnin Los Angeles, lamarin da ya fadda matuƙar tashin hankali da asara. Wannan ita ce gobarar daji mafi muni a tarihin birnin, wadda ta cinye akalla kadada sama da 12,500 tare da tilasta kwashe dubban ɗaruruwan mutane. Akalla mutane 25 ne suka rasa rayukansu, sannan an yi asarar gine-gine da dama. Duk da ƙoƙarin da jami'an kashe gobara ke yi, har yanzu an kasa shawo kan gobarar. Akalla gobarar biyar ce ke ci gaba da ruruwa a faɗin yankin, a cewar jami'an hukumar kashe gobara ta California. Gobarar Palisades, wadda ita ce ta farko da ta tashi kuma ta kasance mafi girma, tuni ta kona filaye da dama da suka hada da unguwar masu hannu da shuni da Pacific Palisades, unguwar da mashahuran mutane irin su Mel Gibson da Paris Hilton ke da gidaje. Ana binciken musabbabinta tare da wasu gobara uku da suka tashi a yankin. Wata sabuwar gobara da aka yi wa lakabi da Kenneth ta tashi a yankin West Hill ranar Alhamis. Hukumomin yankin sun tsare wani mutum da ake zargi da tayar da ita da gangan. Katsewar wutar lantarki ya jefa yankunan birnin cikin duhu, kuma cunkoson ababen hawa sun rufe tituna yayin da mazauna birnin ke yunkurin ficewa. An tilasta rufe makarantu da jami'o'i. Ko me yasa wannan gobara ta Los Angeles ta kasance mai tsanani kuma ta bazu cikin sauri? Masana sun ce ruwan sama mai yawa a cikin shekara ta 2024 wanda ke da nasaba da yanayin El Nino ya haifar da yanayi da ke tattare da haɗarin tashin gobara a lokacin hunturun bana. Roy Hayden, wani masanin kimiyyar gobara a jami'ar Edinburgh, ya yi bayanin cewa ruwan sama na iya haifar da fitar tsirrai masu yawa, wanda hakan zai iya zama kamar makamashi ga gobara. Sannan sai kuma a shiga wani yanayi da ke sanya komai ya bushe, kuma sai waɗannan tsirran su bushe da sauri inda suke zama tamkar makamashi. Wannan haɗakar tsakanin yanayin damina a shekara ta 2024 da kuma lokacin zafi ya biyo baya Ya haifar da ingantacciyar yanayi ga yaduwar wutar daji, inji masanin kimiyyar gobarar daji Maria Lucia Ferreira Barbosa na Cibiyar Kula da Muhalli ta Birtaniya. Wannan sauyin yanayi daga yanayin na ruwa zuwa busasshen yanayi ana kiransa da hydroclimate whiplash. Wani bincike na baya-bayan nan ya gano cewa hadarin tashin gobarar daji a duniya ya yi matuƙar ƙaruwa tun daga tsakiyar ƙarni na 20. Iska mai ƙarfi ta rikitar da wutar da ta tashi a tsaunukan da ke yammacin Los Angeles zuwa gobarar daji mai bazuwa da sauri, wadda ta bazu da taimakon busassun tsirrai ta kuma mamaye unguwar Pacific Palisades da ke kusa da birnin Santa Monica. Galibi wannan iskar na tasowa ne da zafi kuma a bushe, inda take taimakawa wurin ƙara busar da tsirrai. Duk gobarar daji na buƙatar abubuwa uku: wani abin da zai tayar da ita, da abu mai ƙonewa da zai zama kamar makamashi, da kuma iska, in ji Hayden. Duk da haka, gudun iskar da ke busawa daga hamadar California ta sa wannan gobara ta yi matuƙar muni da kuma matuƙar barna. An fi sanin iskar da iskar Santa Ana ko Foehn ko kuma Hydrea, tana kuma sanya gobarar daji ta kasance yadda ba a iya tsammani ba. Wannan iskar a bushe take sosai, tana tafiya cikin sauri, don haka da zarar wuta ta tashi cikin sauƙi za ta kama ta kuma bazu cikin sauri, in ji Hayden. A wasu lokuta waɗannan guguwar iska na iya haifar da gobara ta hanyar saukar da turakan wutar lantarki waɗanda ke sanya ciyayi ko tsirran da ke kusa da su su kama da wuta. Ba hura wuta kaɗai iska ke yi ba, iska takan kwashi tartsatsi, garwashi da waɗanda su ne kan gaba wajen bazuwar gobarar daji, a cewar Hayden. Abubuwa suna shiga gaban wuta su kawo mata cikas, kamar hanyoyi ko gine-gine, in ji shi, amma babu abin da ya hana ta tashin garwashi kuma suna matuƙar tafiya. Iska na iya tayar da garwashi daga tsirrai masu ci da wuta ya kuma kai su gaba. Za su iya faɗawa a kusa da wutar ko kuma su yi fallatsa zuwa nesa ko kuma tayar da wata sabuwar gobara a wani wuri na daban. Halin da ake ciki dai. Haka kuma zalika dai, a halin da ake ciki dai, Biden da Netanyahu sun tattauna kan ganin an tsagaita wuta a Gaza. Shugaban Amurka Joe Biden da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu sun tattauna ta waya a daidai lokacin da ake ci gaba da zura ido dangane da batun tsagaita wutar Gaza a makon ƙarshe na Biden a matsayin shugaban Amurka. Alamu na nuna cewa Isra'ila da Hamas sun fahimci juna kuma suna ci gaba da tattaunawa, duk da cewa akwai 'yan abubuwan da suka ƙi yarda da juna a kai. Fadar White House ta ce Biden ya tattauna kan muhimman abubuwa da za su iya sauya yanayi da Gabas ta Tsakiya ke ciki tun bayan tsagaita wuta da Hezbollah a Lebanon da faduwar gwamnatin Assad a Syria da kuma gurgunta ƙarfin Iran a yankin na Gabas da Tsakiya. Ofishin Firayim Minista Netanyahu ya ce ya sanar da Biden kan umarnin da ya bayar ga manyan masu shiga tsakani a Doha domin su tabbatar da sakin mutanen da ake garkuwa da su yayin wata tattaunawa ta waya, wanda ita ce irin ta farko da aka bayyana tun a watan Oktoba. Joe Biden ya nanata buƙatar gaggawa ta kammala yarjejeniyar tsagaita wutar Gaza da kuma sakin mutanen da aka yi garkuwa da su da kuma ƙara yawan kayan jin ƙai. Wannan da yana zuwa ne kwana guda bayan Netanyahu ya aike da babbar tawagar jami'an tsaron Isra'ila suka haɗa da daraktocin ƙungiyar leƙen asiri ta Mossad da tsaron ƙasar Shin Bet domin wucewa gaba a cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da Qatar da Amurka da Misira ke jagoranta. Kafafen watsa labaran Isra'ila sun rawaito cewa Netanyahu ya gana da jami'an gwamnatinsa da ke adawa da shirin tsagaita wutar domin ya lallaɓe su kada su yi murabus. Ministan harkokin wajen Birtaniya David Lammy ya gana da Benjamin Netanyahu a Jerusalem domin tattauna ci gaban da ake samu dangane da yarjejeniyar. A ranar Asabar ne wakili na musamman da zababben shugaban Amurka Donald Trump a Gabas ta Tsakiya ya gana da Benjamin Netanyahu kan yarjejeniyar kafin ranar 20 ga watan Janairu, ranar da za a rantsar da Trump din a matsayin shugaban ƙasa. A baya dai Mr. Trump ya ce za a biya batacciya idan har ba a saki waɗanda ake garkuwa da su ba kafin ya sake kama aiki. A ranar Alhamis ɗin da ta gabata ne sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce yarjejeniyar na dab da kasancewar kamar yadda muke fata kafin Trump ya kama aiki. Duk da wata yarjejeniya da za a cimma, to za ta zama bisa doron tsarin da Joe Biden ya shimfiɗa. Duk da cewa ana aiki tukuru kan yarjejeniyar, amma rashin cikakken bayani kan wasu muhimman abubuwa da suka hada da yarjejeniya ta farko za ta ɗore zuwa tsayar da yaƙin baki ɗaya, sannan ko Isra'ila za ta amince da janye sojojinta daga Gaza baki ɗaya. Sai dai kuma wakilin jaridar Isra'ila ta Economist Anshel Pfeffer ya ce baya tsammanin za a iya cimma wata yarjejeniya cikin gaggawa. To amma ya ƙara da cewa burin Isra'ila Hamas ne ganin sun cimma yarjejeniyar kafin Trump ya kama mulki. Akwai fargaba tare da Hamas cewa Trump ka iya baiwa Netanyahu Damar ƙaddamar da mugun hare-hare da a baya-baya ba su yi ba. Duka ɓangarori sun nuna gajiya, sun wahala sosai. Isra'ila ta ce har yanzu dai akwai ragowar waɗanda Hamas ke garkuwa da su a Gaza. Inda Isra'ila ta bayyana har yanzu akwai ragowar mutane 94, kuma ana tsammanin 34 daga ciki sun rasu, tare da ƙarin mutum huɗu da Hamas ɗin ta kama gabanin yaƙin, inda biyu daga cikinsu suka mutu.